Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin?
A jikinsa alhamdulillah ba matsala. Dan ya ɗan taɓa masa hanji ne, amma ba matsala, an riga da an masa aiki. In the next 24 hours ma zai iya tashi.
Gaskiya ne, Allah ya ba shi lafiya. Ai ban kula ba ma, kin ga jini a riga, da na zo mai da wata riga.
A ba matsala, kafin nan in ka kawo zuwa lokacin ai ya tashi, in ya so sai ya canja ko?
Shikenan, Allah ya ba shi lafiya.
Bawan Allah. Ina yini?
Lafiya.
Dama
Na manta ka ga ban gaya maka ba. Bayan tafiyan ka ne ta zo ta wai mijinta ne.
Subhanallah. Kar ki damu, ki daina godiya. Addu'a ya kamata ki tsaya ki mai, Allah ya ba shi lafiya. Kin fahimta ai? In kuma akwai wani matsala, insha Allah akwai namba na a wajen nurse ɗin nan, sai ta baki in ko da magana kuɗi ko wani abu ko?
Gode. Wallahi ranar da ya bar gida, ya bar ni ban da lafiya. Mun jira mun jira ya dawo. Ba mu ga dawowansa ba. Kira kawai na ji amon wai mijina yana asibiti.
So ya jikin naki?
Sauki.
Ba kuka zaki mai ba, addu'a zaki masa, kin ji ko?
Yi haƙuri.
Yawa, shikenan. Akwai lemu da ayaba. Zan sa a shigo da shi yanzu ko? To na gode. Yawa, to Allah ya ba shi lafiya. Sai an jima, yawa to yawa. Hello?
Malam, ya mai jiki?
Da sauƙi.
Aikin da ka fara dole ka ƙarasa shi. Amma fa kar ka sake ka ce za ka sanar da hukuma. Domin idan kai haka, ka san kana da mata da ɗa a gida. Yanzu haka baka san halin da suke ciki ba, ko?
Wani aiki? Hello? Hello?
Abdulmajid.
Officer.
Na gajiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya kalau, lafiya.
Sannu.
Ya kuma na ga daga duba mara lafiya na ga kaman kana cikin wata damuwa. Ko da akwai wata matsala ne?
Wallahi officer, ba komai wallahi.
Ni ma na zo in ga jikin nashi.
A ke ta.
Bari in shiga.
To na gode.
Sai da ta yi.
Sai an jima.
Yawwa.
Yawa.
Hello? Ina gida mai gidana. Eh, ya dawo yanzun nan yana cin abinci. Lafiya? Me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan fashi kuma? To yanzu zan tashi a rarrafa ko ina. Allah ya daɗa kiyayewa. Sultan, bari mu zo. Sai mu ƙarasa cin abincin ko? Yawwa. Ko da ka ci da kanka.
Cikin kwana 3 za ka shiga hukuma, za ka fada cikin wani yanayi saboda ka sa kanka a cikin wani.
Kai Hudu, Hudu! Wa ya fasa min glass ɗin mota?
Ban sani ba wallahi.
Wani irin magana ne baka sani ba?
To tun
Dan ka dinga samu na ba ka dinga taba komai ba. Ba za ka iya samu na ba sai dai ka dinga yin magana a cikin waya, aikin banza. Hello?
Na ce maka fa ka nemo min wannan takardar ka kawo min, in kuma ka ƙi wallahi za ka sha wahala.
Wahala? In ka fasa ka raina Allah, sha sha sha, mutumin banza matsoraci. Inda kai namiji ne gaba da gaba ya kamata ka fito mu yi rigima da kai, ba ka dinga ɓuya kana mun waya kana ɓata lokacin ka ba, matsoracin banza kawai.
Baban Sultan, wai me yake faruwa ne? Da wa na ji kana ta ihu a waya?
Wai mutumin nan ne wanda na gaya miki yana damuna da waya. Shi ne ya kira ni a waya, wai akwai wata takarda a jikin mutumin da suka nemi kashewa muka taimaka muka kai asibiti. Wai in ban nemo ba wai.
Wai me? Me ya ce maka? Anya Baban Sultan babu wani abu da yake faruwa kake ɓoye min? Jiya ka ce min ka yi mafarki. Mutumin nan ya ce maka a cikin kwana 3 za ka shiga wani damuwa. Ni kwana 2 na kasa gane me yake faruwa da kai. Don Allah ka gaya min me yake faruwa ne. Ni fa matarka ce. Ni ya kamata ka gaya wa damuwarka.
Hello?
Malam, ya mai jiki?
Wai da Allah malam, me yake faruwa ne? Ni na ga fa tun jiya fa kana nema ka takura min. Wai kai waye keken nan ne?
Kakka damu, bai kamata wannan ya dame ka ba. Aikin da ka fara ya zama lallai dole ka ƙarasa shi. Idan ka ce za ka ƙi ƙarasawa ko za ka sanar da 'yan sanda.
'Yan sanda? To me ya haɗa ni da 'yan sanda kuma? A'a. Ofisa, salamu alaikum.
Abdulmajid.
Ya aiki?
Da godiya.
Sannu.
Kai haƙuri fa, na shigo maka ba tare da sanarwa ba. Dama abin da ya kawo ni shine maganar mutumin da ka kai asibiti. Information ɗin da ka bamu a kan shi ya mana ƙaranci. Ba zai bamu damar mu yi bincike mai ƙarfi akan hakan ba. Shine na ce bari in biyo ka don in samu cikakken information daga gare ka da zai bamu damar yin bincike.
To yanzu gaskiya ofisa, ka ga muna da meeting da board of directors, kuma a yanzu haka ina copying ɗin duk wani document saboda in na je in presenting masa a wajen. Wallahi ba ni da isasshen lokacin da zan tsaya har in baka wannan information ɗin.
To ba damuwa, tunda haka ne zan iya dawowa wani lokaci sai ka bani cikakken bayani ko?
Ofisa, ni zan zo, ka yi haƙuri.
Well, to ba damuwa. In ma ka zo ni dai damuwa ta a information ɗin da zan yi bincike mai ƙari a kai, ka gane?
Ni kuma damuwa ta in faɗa maka duk abin da na sani kuma tsakanina da Allah.
Kai, na ji daɗin haka.
Ya welcome.
Shikenan, ni zan koma.
To na gode.
Yawwa, sai an jima.
Na gode.
Na bar ku lafiya.
Waye fakin ɗin mota nan wajen?
Wallahi ranka daɗe ban kula ba. Wataƙila ko ya zo maƙota ne.
To me amfanin kuɗin da nake biyan kai zaka zo kana bacci a ciki ana zuwa ana mun fakin a nan wajen?
Wallahi ranka daɗe ban kula ba.
Baka san mota ba ta makwabta ba ta komai, yanzu aka zo aka sa mutum wani abu a nan wajen.
Sani ne ina nan ciki ne wallahi.
Ah. Kar ka ƙara bari a
Dama akan wannan takardar ne yake ta damunka da waya haka?
Wallahi ofisa, akan wannan takardar ne.
To ai wannan address ne ma kawai. Number 6 Murtala Muhammad Way. Kai, ina ganin takardar nan tana da nasaba da soka ma wannan bawan Allah wuƙa da aka yi.
Yanzu dai ofisa duk ba wannan ba, me yanzu abin yi?
To, abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda gobe, in Allah ya kai mu, zan baza yarana a wannan ariyar. Kai kuma zan buƙaci ka je wannan ariyar da kanka. Na tabbatar in ya ganka zai kira ka. A lokacin
Lafiya, Abdulmajid?
Ba komai.
Wai me yake faruwa ne?
Na gaya miki ba komai. Wai in tambaye ki, me yasa ma kika bar ƙofar gidan nan a buɗe? Ba na gaya miki ki daina barin ƙofar gidan nan a buɗe ba? To daga yau sai yau ina gaya miki ki daina barin ƙofar gidan, kar ki ƙara barin ƙofar gidan nan a buɗe, kuma kar ki ƙara ɗaukan Sultan ko je tsakar gida, kina jina?
A'a Abdulmajid, ko dai mutumin nan ne dai ya sake kiranka a waya. Me ya ce maka? Abdulmajid, me yake faruwa? Don Allah ka gaya min menene?
Kaya aikin da na saka?
Oga, wallahi tallahi aka sai aka samu. Ka yi haƙuri, wallahi tallahi na ɗauka ya je wajen 'yan sanda. Amma ni na tabbatar na burma masa wuƙa a ciki sau biyu.
Da ka bar mamaye wuƙa, ka tabbatar da cewa ya mutu ko kuwa?
Oga, ka yi haƙuri. Ka bani dama ta biyu. Na rantse da gausin giyasu. Cikin lokaci zai bakunci lahira. Ba yadda za shi, oga.
Dama ta biyu. Amma dama ta biyu ita ce wannan nake so su shiga jikinka. Amma zan baka zaɓin hanyar da za su shiga jikinka. Ko in zuba ma a cikin nan ka sha, kai jinya har su yi aikinsu. Ko kuma in saka su a cikin ruwa. Lokaci guda ka tafi. Wanne ka zaɓa?
Oga, ka yi haƙuri oga. Ka yi haƙuri kamar rai oga.
Na ga alama cewa kana daga cikin irin mutanen nan da ba sa so su taimaki kansu.
Ka yi haƙuri oga, kamar rai da Allah.
Shikenan. Zan yi haƙuri. Ɗauke gawar tashi.
Yes. Na akwai improvement gaskiya, don na ga numfashin shi yana fita ba kamar wancan lokacin da na zo ba. Abin da nake so in gaya maka yanzu, doctor, ka gaya wa Abdulmajid ya rage yawan zuwa asibitin. Ka gane? Don saboda mutanen da suka yi yunkurin kashe bawan Allah nan, idan suka fahimci cewa yana asibitin nan, za su iya zuwa don su ga sun cimma burinsu. Ni kuma zan yi ƙoƙari zan zaba jami'an tsaro a nan wanda yake ba lallai ne ku san su ba. Ka gane ko? To saboda haka da Allah ka yi ƙoƙari ka sanar da shi wannan maganar. Yawwa, in ma kuma ba ku samu kun tattauna hakan ba, zan iya bin shi ofis ko kuma idan ya zo inda nake sai in mishi bayani. Amma in kafin nan ya zo sai ka mai bayani. Na barka lafiya. Yawwa, take care.
Wa alaikum salam. Wani hawa.
Yallaɓai, lafiya ko gaba ɗaya asibitin nan na ga 'yan sanda sun yi?
Eh, wannan mara lafiyan da aka kawo ne. To ana kyautata zaton cewa 'yan daba ne suka soke shi da wuƙa. Shi yasa ke ga polisawa sun kewaye wajen. Saboda ana tunanin cewa idan 'yan daba suka zo za su iya mai kan uwa mai uwa da wabi. Ke dai kawai ba ruwanki, ki aikin ki kawai.
To shikenan, Allah ya sawwaƙa. Wannan patient ɗin nan za a iya sallaman su ko?
Eh, za a iya, ba wani abu.
Sai an
Yawa.
Hello, officer. Na'am. In zo gida, ai lokacin tashi a office bai ba. Me yake faruwa? Ka gaya min mana. Officer, ka gaya min me ya faru, ka gaya min mana. Me ya faru? Ka gaya min mana, officer. Ha, ka gaya min me ya faru da ɗana, ka gaya min mana.
Baban Sultan.
Na ce ki rabu ni, ki bani zan je in nemo.
Dan girman Allah tsaya aka je.
Zan je dole, duk inda ɗana yake wallahi tallahi sai na je nemo.
Ya za a yi ka je neman mutumin da baka san inda yake ba kuma baka san shi ba?
Yawa officer, ka ji? Akwai yaron nan, akwai mai gadi da zai je ɗauko sa, akwai kowa. Wai a ce an sace yaron nan kuma ana gaya mu wai in zauna a gida, ina na ga ta zama a gida? To bari in gaya muku, wallahi tallahi zan je nemo sa.
A ina za ka tsaya mana, ka tsaya mana.
Ina ka sake ni, officer.
A to me dalilin zuwa na nan gurin? Ai Hajiya ta min waya.
Ina jin ka.
Dalilin zuwan mu kenan.
Dan Allah dan Annabi Baban Sultan, kar ka je ko ina. Ka yi haƙuri tun daga ofisa ya zo.
Kuma wannan aiki mu ya kamata mu yi shi ba kai ba. Yanzu idan ka je ina za ka samu shi?
Kana gaya mun wannan aikin ku ya kamata ku yi. Kwana nawa ana tiritin rayuwata, ana kira na waya ana cewa za a kashe ni. Ba kai ne mutumin da na samu ba, ko ba kai na waya ba, ko ba kai nake gaya ma za a kashe ni ba, ba kai nake gaya ma waya ba.
Abdul.
Duk abin da ake mana mai kai, saboda haka rabu da ni, zan je in nemo ɗana yanzu tunda ku ba za ku iya ba, tunda ba ku san ai.
Na zo mana Abdul, ka kwantar da hankalinka. Ya kake irin wannan ihun ne? Mu fa mu ne 'yan sanda. In ba mu ba waye zai iya wannan aikin? Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Na baka awa 24, that is 24 hours. In Allah ya yarda za mu nemo maka ɗanka da wanda suka kama shi da shi ɗan naka, za mu kawo maka shi gidanka.
Kalle da kika fito, je ki sa gyale.
Koma,
To ya za a yi ba?
Ba za ki je ki sa gyalen na miki magana.
koma.
Shikenan officer, 24 hours.
Na assuring ɗinka. Na baku awa 24. In Allah ya yarda za mu je mu nemo shi.
Shikenan.
Ka koma gida.
Ku je.
Ka koma gida.
Magana in shiga gida ko kan in shiga gida ai ba naka ba ne, ka je mana tunda dai na gama.
In ban da iskanci da wulakanci, me amfanin Hudu? Me amfanin Hudu a gidan da ba zai iya zuwa makaranta 11:30 ya zauna just for awa ɗaya kawai ya jira Sultan in an tashi a makaranta ya ɗauko sa ba? Kawai za a tashi ana gaya min magana banza, wannan ya faɗa min nashi, wannan ya faɗa min nashi, kuma kina expecting ni in saurare ku.
Baban Sultan, Hudu yana iya bakin ƙoƙarin shi akan ɗauko Sultan daga makaranta. Wata rana tun ƙarfe 10 yake barin gida. Ni na rasa yadda aka yi wannan al'amari ya faru.
Haka daman zaki ce yana ƙoƙarin sa zai yi, kin rasa ya aka yi al'amarin da ya faru, menene wannan daban wannan daban. Ki ka dukkan ku ba wani wanda ya iya tsayawa ya gaya mun tsayayyen magana ɗaya akan ɗana. Akan me zan saurare ku? Magana banza ko banza, wawa, matsoraci. Mace, in kai namiji ne, in ka cika namiji, dan Allah dan Annabi ka fito mu yi gaba da gaba da kai. Wallahi sai na yi fata fata da kai. Kana fa ka ɗauki yaron da bai san fari ba, bai san baki ba, ka riƙe shi, haka ake yi.
Baban Sultan, yaya kake yunƙurin faɗa da mutumin da baka san shi ba, baka san inda yake ba, ina za ka?